Salamu alaikum.
Ah, Malai.
Mama Sani.
Bismillah.
Ana gida?
Eh, ina gida.
To, masha Allah, madalla. Ina ka ja mai ɗakin bata nan?
Eh, ba ta nan.
Mama Sani.
Na?
Yanzu na ɗan uwanka in miƙo maka hannu mu ki gaisa da kai.
To me ya ba wani abu na ce maka ba. Ai shi kiyayewa ake yi irin wannan.
Yanzu Muhammad Sani, abinda mutanen yammacin duniya suke faɗa shine kai ma ka ɗauka karata ya ko? Kana son a raba zumunci a tsakani ko?
A'a, ba haka bane. Ai ka san shi aka ce ai ka kula da kanka. Ai shine ma'anar wannan abu.
Da Allah Muhammad Sani, da Allah mu gaisa da Allah. Wannan akwai lada a ciki da yawa.
To, ka gaisa hankalinka ya kwanta ko?
Eh, alhamdulillah. Ha, na zo gurin ɗan uwana za mu hira.
To je ka zauna, ina zuwa.
Kawai kullum ana faɗa muku zumuncin nan, zumuncin Allah nan wahala ne da shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad Sani.
Na'am.
Saboda na gaisa da kai ne ka ƙara zuwa ka ƙara wanke hannu?
To ai shi yasa aka ce maka ku riƙa kula. Wannan abun nan an faɗa muku, malamai sun gaya muku. Malaman lafiya sun gaya muku.
Ni ba abincin ka zan ci ba.
Kash, abincin mai Allah na tuba. Ai ba dan abinci ba. Ai an ce idan ka shiga gaba ta kai daga gidanka, in ka dawo ka wanke hannunka. Can ma inda ka je inda hali wanke hannunka. Saboda me? Gudun kada ƙwayoyin cuta su shiga hannun abokin mu'amalarka. Shi sa aka ce ku riƙa yawaita wanke hannunku. Ba don wai kuna ƙyamar junanku ba ne.
Muhammad Sani, ni ba wani abu da zaka faɗa mu. Kawai ka ɗauki huɗubar mutanen yammacin duniya da sauran mutane da suke faɗa suna so su hana gaisuwa da zumunci, suna hana masaba. Bayan kuma alhali gaisuwa wannan ladan da yake cikinta, ku haɗa hannu da mutum, ai gaisuwa ai rahama ce.
Cutar nan da tashi kafiri ta kama ko ku kirista ko ku musulmi, ba kowa ta kama ba. A Saudiya ta kama mutane, a America, a China kuma ta kama musulmi, ta kama kafiri. Shi Allah idan ya tashi aiko da musiba ba ce ake mutum ɗaya ba, ba wanda ba ta shafa. Kuma ga maganin musiba ana ta faɗakarwa, tsafta ma tana daga cikin imani. In ma ka tsaftace ai kana da lada. To sai aka ce ka tsaftace hannunka, ka wanke shi, saboda ita shi wannan ƙwayoyin cutar sun fi kamuwa ta hannu zuwa hannu. Shi sa ake cewa ku riƙa wanke hannunku ko don tsaftar kanku ma, ba don ma ku kare lafiyar ku. Yawwa.
Wato wanda ya nisa baya jin kira.
Eh.
Muhammad Sani, kun yi nisa, kun yarda da huɗuba ta shaiɗan da kururuwar shaiɗan. Muhammad Sani, duk wannan kauce-kaucen zai hana ka mutuwa ne? Fuskar ka.
To bari ka ji yadda abin yake.
Dan Allah dan dakata. Yanzu za ka iya gamsar da ni, ka yi min bayani akan irin wannan abin da cutar da kariyar. Kana nufin yanzu wannan wanke hannun da ake yi kafin kun gaisa da mutum ko ka taɓa wani abu yana daga cikin maganin wannan cutar da kake faɗa?
Idan ka taɓa mutumin da yake da cutar, ai ba sani za ka ce wani ina da ita ba. Ba sani za ka yi ina da ita, karewa ne. Rigakafi ne aka ce ya fi magani. Ka gane? Idan ka taɓa mutum da yake ta, kai ma inda ka tafi za ka je ka taɓa wani, baka sani ba ka ɗauka, zai iya ɗauka. Ko kuma ka je ka taɓa wanda yake da ita baka sani ba, za ka iya ɗaukowa kai ma. Sannan in ya taɓa ko ƙofa ce, to ƙwayoyin cutar nan sun hau kan ƙofar nan, in ka zo ka taɓa za ka iya ɗauka. Shi sa aka ce kafin ka taɓa fuskarka, tunda ka ga da hannu ya fi kai saƙo nan da nan, fuska ta fi ɗaukar saƙo nan da nan, saboda hanci, baki, ido, kunnuwa da sauransu. Saboda haka sun fi ɗaukar saƙo nan da nan. To sai an kuka kiyaye, in Allah ya yarda, da kiyayewarsa da kiyayewar Allah da kuma kiyayewar nan rigakafi da kake yi, sai kaga Allah ya kare ka. Ai mummunar fahimta ake wa abu, yadda abin yake.
Haka ne.
Saboda haka yanzu in na tashi, in ka tashi kai ma ka wanke hannunka. Saboda ka zo ka yi mu'amala da yasa ba a zama kusa da kusa, saboda za ka iya shaƙa, zan iya shaƙa.
Haka.
Ko atishawa kai, ko kaki ko wani abu ka tofar. To in ka tofar a nan gurin, ƙwayoyin cutar nan sukan awa 8 a gurin, ba su bar gurin ba. To saka da mutum ya zo zai iya ɗauka, abu ne mai sauƙi ɗauka. Ba an ce dole ba ne, amma dai ka kiyaye ɗin shine mafi ala.
Ka san mu a majalisar mu, wallahi ina ganin ba fa wanda ya yarda da maganar wannan da malaman nan suke faɗa. Kuma ni na fahimta, na lura, na duba, na kai idan baka da ilimi ma ai kana da hankali. Me bambancin mutum da dabba ne? Hankali ko? To in ka kula duk waɗanda suke shiga suke maganganun nan fa masu ilimi ne, kuma masu hankali ne, kuma manyan mutane ne. To me ya hana kai malamai fa magada annabawa ne, kuma tunda Suke maganganun nan, ba wani wanda yake ɗora magana nan akan jahilci, sai ya kawo aya ko hadisi ya jingina sannan ya yi magana akan abu.
Duk abin na Allah ne.
Na'am.
Duk cuta da ka sani tana da maganinta.
Na'am.
Wa kullu da'un dawa'un, dukkan cuta da ka sani tana da magani. Haka manzo Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa. Saboda haka idan har kana ganin cuta ba magani, to baka yarda da Allah ba.
Haka.
Yauwa, to in ka yarda da akwai cutar, to ka yarda da Allah. Allah yana kaddara maka abu mai kyau ko mara kyau. Wannan shine.
To yanzu wannan wanke hannun da tsafta. Muhammad Sani, yanzu dai ni ma dai kawai ko da yaushe in riƙa wanke hannu akai akai.
A gidanka ka wanke, duk inda zaka je ka je ka dawo wanke hannunka.
To amma fa maganar nan fa Muhammad Sani, ni abin da nake kallon ta ko kawai ana yi ne ta kawai saboda marasa sallah. Amma ni da nake alwala sau biyar a rana. Mafi ƙarancin alwala da zan yi in na yi da asuba, in na yi ta asuba zan yi ta azahar. To ta azahar ɗin in ban sake ba zan iya yin la'asar da ita. To magariba in ta zo dole zan yi. Magaribar idan ban sake ba zan iya yin isha da ita. Ai na wanke hannu na yi tsafta.
To a hankali ai ba a tsaya ba sai an fito an gaya ma ba, an dai ka ji abu ya yawaita to kai ma ka shiga cikin jama'a.
To alhamdulillah.